Jam'iyyar Conservative ta Prime Minister Boris Johnson ta samu gagarumar nasara a zaɓen 'yan majalisa irinsa mafi girma a shekaru 30 tun zamanin Prime Minister Margaret Thatcher. Yanzu haka dai an kammala tattara sakamakon kujeru 650. Conservative ta samu yawan kujeru 365, sama da adadin da take buƙata domin shugabanci. Haka kuma na nufin babu mamaki Birtaniya ta fice daga Tarayyar Turai a shekara mai zuwa, bayan al'ummar ƙasar sun nuna goyon bayan haka a zaɓen raba gardama. Ga rahoton Aishatu Musa.
Firaministan Birtaniya ya je fadar Buckingham kamar yadda aka saba da neman sarauniya ta bashi izinin kafa gwamnati. Kamun wannan zaɓen, Boris Johnson yana shugabantar gwamnati marar rinjaye. To amma a yanzu wannan jiya ce ba yau ba. Alkawarin da ya yi na hitar da Birtaniya daga cikin Tarayyar Turai a farkon shekara mai zuwa ya samu karbuwa ga masu zaɓe. Jam'iyyarsa ta masu ra'ayin 'yan mazan jiya ta ƙwace kujeru ɗaya bayan ɗaya daga jam'iyyar adawa ta Labour.
Your hand may have quivered over the ballot paper.
Wataƙila hannunku ya yi rawa akan takardar zaɓe kafin ku jefa wa jam'iyyar Conservative, kuma mai yiwuwa kuna da niyyar komawa ga Labour a nan gaba. Idan ku haka ne, to ina gode muku cikin tawali'u kan yadda kuka yarda da ni.
I am humbled that you have put your trust in me.
Daren jiya ya kasance bakin dare ga jam'iyyar adawar Labour. Mutane da yawa masu ra'ayin hicewa daga Tarayyar Turai sun juya mata baya. 'Yan majalisa masu yawa da suka sha kaye sun ɗora laifi kan jagoran jam'iyyar Jeremy Corbyn, wanda ya ce ba zai shiga wani zaɓe ba kuma a matsayin jagora.
I was elected to lead the party.
An zaɓe ni don in shugabanci jam'iyyar, kuma ina ganin cewa bai kyautu in yi watsi da komai ba. Ba zan yi hakan ba. Zan ci gaba da jagoranci har ya zuwa lokacin da aka zaɓi magajina.
Amma can a Scotland, wata shugaban jam'iyya na murna. Jam'iyyar SNP ta masu kishin yankin ta samu galaba. Jagorarta Nicola Sturgeon ta ce wani zarafi ne na sake neman 'yancin kai. Ba wannan ne kawai ƙalubalen da ke tahe ba. A yanzu dole Firaministan ya samu goyon bayan majalisa game da yarjejeniyar hicewa daga Tarayyar Turai.
Yana da muhimmanci a fayyace komai ba tare da ɓata lokaci ba. A shirye muke. Tarayyar Turai za ta sasanta don kula dangantaka ta kudda kudda Birtaniya a nan gaba.
A saƙon Twitter, shugaba Trump ya taya Boris Johnson murna, kuma ya yi tayin abin da ya kira sabuwar ƙasaitacciyar yarjejeniyar kasuwanci da Amurka. A nan Birtaniya, ko shakka babu, Boris Johnson zai shiga sabuwar shekara da ƙafar dama.
To kuna iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi jana'izar sojojin Nijar 71 da aka kashe a wani harin jihadi irinsa mafi muni da ƙasar ta fuskanta a tarihi. Ƙungiyar IS ta ɗau alhakin harin da aka kai kan sansanin sojoji da ke kusa da iyakar ƙasar da Mali. Shugaba Muhammadu Yusufu da ya halarci jana'izar ya bayyana yau a matsayin rana mafi muni ga sojojin ƙasar. An zaɓi tsohon Firaministan Algeria Abdulmajid Tebboune a matsayin shugaban ƙasa. Tebboune mai shekaru 74 zai maye gurbin Abdulaziz Bouteflika, wanda aka tilasta murabus a watan Afrilu bayan shafe shekaru 20 akan karagar mulki. Dubban mutane ke ci gaba da zanga-zanga kan sakamakon zaɓen. Buƙatar su ita ce a sauya tsarin da aka gina siyasar ƙasar baki ɗaya. Shugabar Myanmar ta buƙaci alƙalai a kotun tabbatar da adalci ta duniya ICJ su yi watsi da shari'ar da suke wa sojojin ƙasar kan kisan ƙare dangi. Aung San Suu Kyi ta ce sojojin sun ɗau irin wannan matakin ne a wani ɓangare na kare ƙasar daga ta'addanci. Dubban al'ummar Rohingya aka kashe, wasu da dama kuma na gudun hijira sakamakon hare-haren da aka kai musu bayan harin da aka kai wa jami'an tsaro a jihar Rakhine. Ƙasashen Amurka da China sun sanar da wani shirin su na yarjejeniyar kasuwanci. Wannan shine mataki na farko da suke ɗauka domin sassauta rikicin kasuwancin da ke tsakaninsu. Shugaba Donald Trump ya ce yarjejeniyar da za ta dakatar da haraji za ta soma aiki ne a wannan makon, yayin da ita kuma Beijing za ta riƙa sayan kayayyakin amfanin gonar Amurka. Za kuma a samu sassaucin harajin shigo da kayayyaki. To shin akwai tashar rediyo da ke iya kawo sauyi a rayuwar mutane? Wani shiri da gidan rediyon Nkhotakota a Malawi yake gudanarwa Ya samu yabo kan hakan bayan gano cewa wasu shirye-shiryensa kan matsalolin mata na kawo sauyi. Shirin ya ƙirƙiri yadda za a gayyaci mata su tattauna kan batutuwan da ya shafe su. A ƙarshe kuma shirin kan bijiro da shawarwari da mafita. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
Mata, me kuke saurare? Muna sauraron rediyon Nkhotakota ne. Da haka ne wani gidan rediyo a Malawi yake ƙarfafa gwiwar matan yankin.
Wannan gidan rediyon na al'umma ya soma ne 2003. Muna da shirin lokacin mata na rediyo mai suna Nthawi ya Amayi, wanda mutane suka bayar da shawarar cewar ya kamata mu samu wani shiri da zai yi magana kan batutuwan mata.
Gidan rediyon na tattaunawa ne akan batutuwan kiwon lafiya da tsafta da kuma iyali.
A wannan rana muna tattaunawa akan yadda mata ke shiga cikin ayyukan raya ƙasa. Bai kamata kawai mu jira maza su tafi su tunkari wakilan majalisa da kansiloli ba. To amma a matsayinmu na mata, dole mu tunkari 'yan majalisar, mu nemi duk abin da muke buƙata wanda zai amfane mu a matsayinmu na mata. Muna da ƙungiyoyi huɗu a wannan yanki. Ƙungiya ɗaya ce kawai kenan wadda ta mayar da martani. Sun ji a shirin lokacin mata cewar mun tattauna akan wannan batu, inda muka yi maganar cewa ba mu da gada. Sun buƙaci a gina gadar, kuma wakilin majalisar ya yi musu alkawarin gina ta.
Ƙawayena da ke a wannan ɓangaren kogin sun yi farin ciki sosai saboda wannan gada. Yaran za su rasa makaranta baki ɗayan mako idan ba a daina ruwa ba. Wasu kuma sai an ceto su bayan da kogin ya kusa cin su.
Shirin gidan rediyon ya ƙarfafa gwiwar Gladys ta zama 'yar kasuwa.
Farin ciki ya yi yawa matuƙa. Shirin lokacin mata ya amfane mu ta hanyoyi da yawa.
Diyar Gladys ta amfana da shirin ƙungiyar matan.
Shirin na taimakawa mata. Alal misali, tunda mahaifiyata ta shiga cikin ƙungiyar take bani kuɗin makaranta. A baya bata bani kuɗi. A yanzu kuwa tana kasuwanci tare da samun ƙarfafawa daga ƙungiyar.
Shekara ta 5 kenan ina sauraron wannan shiri. Ina saurare ko ina nike. Ina saurare tare da mata 'yan uwana. Mun kafa ƙungiyar mata saboda gidan rediyon Nkhotakota, kuma muna yin abubuwa da yawa kamar ziyartar marasa lafiya a asibiti da kuma gidajen yari.